Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan ku nemi tsanantuwa zuwa gare shi. Tsanantuwa zuwa Allah shine wato duk wani abin da ka san yana da daraja gurin Allah, to ka kara wa Ubangiji shi akan neman biyan buƙatarka. Wata buƙata kake nema, ka ce Ubangiji ina roƙonka dan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yi mun abu kaza. Shine wasila. Ko ku a cikin sahabbai, Allah dan girman sahabi wani, Allah ka yi mun kaza. Ko wasu waliyai, Allah dan girman wali wani, Allah ka yi mun kaza. Ko wani aikin da ka san kayi tsakaninka da Allah, Ubangiji saboda girman aikin nan da na yi lokaci kaza, na yi ƙoƙarin ina ganin na yi shi a saboda kai. To Allah idan aikin nan dan shi, dan saboda kai ne shi, Allah dan wannan aiki Allah ka yi mun abu kaza. Duk ya inganta. Kana iya kama kafa ka yi tawassuli da Ubangiji da wani aikin da kai kyakkyawa tsakaninka da Allah. Kana kama kafa da duk abin da ka san mai girma ne gurin Ubangiji. Allah dan girman zatinka, dan girman Ka'aba, dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk dai abin da yake mai girma ne ka kara wa Allah shi. To ba dan kai ba, Allah sai maka wani abu saboda wannan abin da ka faɗa ba dan kai ba. Shine wasila. Eh, abu ne tabbatacce a shari'ance. Kuma duk mun za mu ji a cikin ƴaƴan Annabi Yaqub ma sun nemi gafara, sun zo su ce ya abana fusta na zuru mana. Sun nemi gafara Allah, amma sun ce sun zo kan babansu ya nema musu gafara Allah, ai tawassuli ne wannan. Sun nemi gafara Allah, amma sun ce shi ya nema musu gafara dan sun ya fi su girma gurin Ubangiji din. To saboda haka duk waɗannan abubuwa ne tabbatattu akan dogon shari'a. To da haka za a ji da yawa masu kama kafa da Allah suna ta yi. Wasilati li khaliqi inda shidadil kurabi fadimatun wa ba'aluha wal hasanani wan nabi. Eh, duk ana kama kafa da su bayan Allah, abota girma gurin Ubangiji.